Ni har yanzu Anty Fati ya ƙi saki na ma, ni saki na ma na so yayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Anty Fati, tun da na haifi Diyana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi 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 Anty Fati ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah, duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne Anty Fati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce yana da kuɗi ba dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma idan aka aika musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah me yasa ba zai gyara ba? Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata ko famfas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati na san da bana business da na ga ba ne. Tun kafin na shekarar da shi ya niyyar rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zauna da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Anty Fati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin sun so ya ƙara aure ko ta yaya shi kuma ya ƙi, saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yin da nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki. Ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina. Amma wallahi ƴan uwan shi duka, Anty Fati abin ba daɗi wallahi. Wallahi anty tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na, kora da hali, koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun, baya zama gida. Ya dinga ɗana mun tarkuna, kawai na zauna saboda ina tsoron zagi. Kuma lokacin da aka ɗiba mun mutane za su samu yadda suke so, wallahi Anty Fati na zauna. Na rantse da Allah haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza na yi wani kyau, sai ya ɗan shi ma koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana ga karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba 'yanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su fa Anty Fati ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka wadda da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi kafin ma mu samu matsalar nan, duka duk wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi ba wadda ta faɗa min kwatankwacin abin da ya ce min. Duk sharri yake musu wallahi.